Waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, ƙaddara ta wata kalma sabbi zarce. Waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, wasu goma ya za ka ƙwace.
Me kenan gurin? Waye kenan?
Kaddara ba ta saka duk ɗan
Waye zai gudu? Me kike bakin kwata?
Ba kyankyaso nake so na kama, kuma kiko kina magana za ki sa ki nan yau.
Kyankyaso Delu?
Eh.
To ki mai da kyankyaso kuma?
Ina ruwanki? Sai da gashin bakin sannan guda biyu ya leko, saura kaɗan tafke hancinsa, kika yi magana ya gudu. Sabo fa da Allah.
Anya Delu, anya ko baki gamo ba?
Au, kina nufin na ci kai? Ki shiru.
Ke Delu, gaskiya kin yi gamo duk inda aka yi.
Da me?
Da matsala.
Da me, da alheri ne gamo ko kuwa? Ai dai ba da tsiya ne gamo ba ko?
Ki wuce mu je dan Allah.
Alkur'an babu inda zani, ki je gidan ki jira ni, in na kamo kyankyaso na ɗaure bakin buhu na adana shi sai in same ki a gidan.
Kyankyaso fa Delu.
Eh.
Kyankyaso fa.
Mamaki ke ne?
Bara in je.
To. Mutane da sa ido, don zaki je gidana kuma sai ki hana na harkata? A. Ka. Na ta kore su wallahi, sai dan je wata kwatar kuma.
Kaddara ta ta gaza cin manufina, ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta. Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice. Kaddara ce ta wani sai ya yi dace.
Ina neman wanda za a ɗan ɗora a sa a cikin.
Wai ni dan Allah da Annabi Nasir, me ka ɗauke ni ne a cikin gidan nan? Ka ɗauke ni baiwa, ni ce wanke wanke, ni ce shara cikin gidan nan. Kwata kwata ko tausayi na baka ji, ka duba matan cikin gari. Kowace ana ɗauko mata yar aiki, amma ni ba za ka iya ɗauko min yar aiki in hu.
Ɗan aiki, ke ga aikin ki nan kin samu a cikin gida? Ki yi wanke wanke, ki yi shara gida, ki je ki kula da yaro, gashi nan sai kuka yake tsala wa mutane a cikin yi wa mutane.
To me zan yi mata?
Hmm?
Me zan yi mata?
Ba za ki je ki kula da ita ba?
Wallahi ba zan kula ba. Haba, abin nan ya ishe ni wallahi. Da haka kake yi min ne?
Okay. Ba ma ke kika haife ta ba kenan. To wallahi tun da haka yau nan kajin ma ɗiban su zan yi in fita da su.
Ai wallahi
Tun safe na yanka abin nan saboda ai amfani da su a cikin gida. Kin bar su duk wannan ba za ki ba, so kike yi a kira miki wanda zai yi miki aiki.
To kajin tun yaushe nake cewa ka yanka su, sai da kaga za su kasa sannan za ka zo ka ce za ka yanka su.
To shikenan, sai da suka kasa sannan na yanka. Shikenan, bari ki gani, tun da sai da suka kasa na yanka, bari in ɗauka in je in kai kasuwa in siyar, dama ba wani kuɗi a jikina ko da ko.
Haba, Nasir, wallahi ƙarya kake in gaya maka. Ta ya za ka ce wani kasuwa za ka kai su? Ai a gidan nan za a tafarfasa su wallahi, yau za a bar.
Tunda kin ce haka zan bar miki ba dan halinki ba, amma ki je ki kula da yarinyar nan. Kuma mai ko magi ba wani abin nan da zan siyo saboda ba ni da kuɗi, ga wannan man da kika soya a wara. Ki ɗauka ki yi amfani da shi.
Nawa ka saba yin haka ai. Ka saba kuma wallahi fita a nemo dole ne.
Dole ne tunda na riga na ajiye ki, ai ba ta ne ba zan nemo ba, a kula da ita.
Haba, ni ce wannan, ni ce wannan renon ɗan ma sai na yi shi. Ai wallahi dole ne a kawo da aiki a cikin gidan nan. Kai ma ka yi min shiru.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, kaddara.
Ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, wasu goma hanci ya za ka face.
Ka san me yake faruwa?
Kaddara ba ta saka duk ɗan musulmi kuka ba.
Matan abokinka nan gaskiya ba ta da Saboda idona da idona na ganta a gidan su ta je gun malam
Kaddara ta.
Boka gobe da nisa.
Insha Allahu gurin sa ta je.
An fa gama, kin yi daidai. Wannan magana ce gaya mun wallahi kamar a kunninsa. Ina zuwa yau zan same shi yau yau ɗin nan zan gaya masa ya jawo matarsa kunni wallahi. Saboda kin ga gobe da nisan nan.
Dakata yaya. A nan fa kake da matsala gaskiya. Kai fa duk maganan da ka ji sai ka je kana faɗa. Haka nan ka je gidan su Kilima akan kanwanta da dawayya nan haka ka dinga faraɗa tsakanin su. Da kyar fa aka samu aka sasanta wannan magana.
Yanzu ba zan faɗi gaskiya ba. Ke da kanki ba kin ga gaskiyan ba. Kuma kika gaya mun ba zan gaya masa shi ma wancan mahaukaci ne da na bashi shawara ya je ya gaya musu wannan Mustapha na san yana da hankali ba zai je ya gaya mata ba kawai ki faɗi ni wallahi.
Gaskiya yaya ka kama bakinka kana da matsala wallahi.
To sai ki hana ni.
In dai haka ne kara gaya maka komai ba.
Sai ki hana ni. To sai ki hana ni. An dai akan gaskiya.
Ni gaskiya.
Ke wuce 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 wuce. Kin ganta kamar dunkulen magi. Ba za a ba in dai gaskiya ne sai dai in mutu in na ganta sai na yanzu ma shi zan je in samu.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice.
Mustapha. Mustapha Nasir. To yau ina da labari mai kyau a wajen ka wallahi.
Kai matsala ta in ka ɗauko gulmarka sai ka rasa wani suna ma za ka kira mutum.
To ka ji kai ma yanzu magulmaci ka ɗauke ni ke.
To, za ka ce Nasir ka ce Mustapha ka faɗi sunan mahaifina.
To Mustapha Nasir duk abu ɗaya ne ni dai abin da zan gaya
Nasir Mustapha ba na Mustapha Nasir.
To yanzu dai labari zan baka da ɗumi-ɗumi wallahi matarka tana fita take fita.
Eh?
Kuma billahi lazi wajen gobe da nisa take zuwa na ganta ƙarara.
Kadda ka ce min wajen wannan bokan take zuwa.
To banda ma shi Delu sadaka ta ce fa. Ka san ba ta da mutunci ba ta da kirki. To kafar ta kafa haka suke yawo ta zama ƙawarta.
Da Delun?
Wallahi billahi.
Da Allah ka ba. In wasa kake min ka daina.
To wallahi in na rantse maka ma ba zan yi kafara ba. Ni dai zan gaya maka ka je ka ɗauki mataki a gidanka. Kuma kar ka sake ka ce ni na gaya maka.
Na san fa wannan yarinyar ba ta da wata matsala. Ba kuma duk abin da na ce mata ta yi shi take yi.
To wallahi rufe ka take yi. A baya kuma ɓarna take yi kamar kurege saboda ɓarna kamar kurege wallahi.
Da Allah ka bari da Allah. Ni abin
Nasir, Nasir, ku matsalar ku kenan haka shi ma wancan na bashi shawara ya ki ɗauka daga baya kuma ya je ya kwance min zani a kasuwa. Kai ma in ka bi nashi shikenan amma ba zan sake ganin abin da zai cuce ka in zo in gaya maka ba. Suna kira na munafiki kai ma ka kira ni na munafiki. Sadakata.
A'a, ni kawai wajen sunan na ji kana ta kama kama kuma na san dai ƙarshe dai ka abin nan amma
Yanzu dai shikenan ni zan koma gida. Ni ma na jiyo labarin ne yanzu nan daga wajen labarin na wuce gida na je kasuwa neman ka nake ta yi tun ɗazu wallahi.
To shi kenan je ka.
Ka je gidan fa.
A'a, zan je. Zan je.
Amma kar kai magana yau ka bari sai gobe. Da rana ƙara-ƙara ka gaya mata gaskiya ko ta gyara ko kuma
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, kaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice.
Ya kwana biyu.
Duk rabo
Wallahi kutuba kutuba ne sun yi yawa. Oh ba wallahi ni ina tunanin ma gaskiya zan koma makaranta ne wallahi.
Ka koma makaranta? So kake ka bani da kewarka?
To yake in ba a yi karatun nan ba fa abin fa akwai damuwa wallahi. Kwara yadda ma ake ciki in kai karatun ma dai da sauƙi ga talauci ga kuma ba karatu kin ga abun da matsala ne.
To yanzu dai na gane cewa ka daina sona, kuma kana sona dai ka rage gaskiya. Yanzu tun yanzu har ka fara tunanin makaranta?
To ai daman na dai ɗan tsaya ne kawai hutu kafin in koma. Kuma haka nan yanzu kin ga tunda dai lokaci yayi ya kamata ni ba ma wannan ba, kin ma san ma me?
A'a,
Wallahi na gaya wa mutumin abokina. Mustapha mana.
To me ka ce ma?
Na gaya masa matarsa in ya fita fita take yi. Kuma duk kusfa kusfa loko da saƙo. Yana kin ɗora hannu a kai.
Ya ba zan ɗora hannu a kai ba. Wai dan darajan Allah sau nawa zan faɗa maka cewa ka daina shiga sabgogin da ba naka ba. Yanzu ina ruwanka, me ruwanka dan Allah dan Annabi?
To yanzu dai dan Allah dan Annabi zamani ya zama ba za ka ga ɗan uwanka ka ba shi shawara ba ko kuma ka gaya mashi abin da zai cuce shi. Haba iki. Ya kike haka ne? Haba iki. Ai ni ina ganin cewa yau ko ke kika ga na yi abin da bai kamata ba za ki kira ni ki ba ni shawara kuma in ɗauka. Ai shi wannan ba irin sase ba ne. Wannan ya san ba zai gaya mata ni na faɗi ba. Na gaya mishi na ce kada ya gaya mata ni na faɗi.
Kaga.
Ai ni masoyinsa ne.
Ba fa ruwa na fa duk abin da ya je da wannan kai ta shafa. Amma ina mai tabbatar maka ka canza halinka ba na so. Dan akan wannan halin da kake ko wallahi za mu iya samun saɓani da kai. Za mu iya yin baran-baran da ni da kai.
Ko mu raba fa sai mun dawo mun je ne.
Ok, haka ka ce?
Ha ke ba ki san ya. Kawai dai shikenan kawai kan da yake abin nan.
Na ce maka zan je kitso.
A matsala wallahi ni sile biyar ma ba na magani. Wallahi kin gani ko. Kin ga aljihu ma ya yage ni wallahi. Shi yasa nace miki zan koma karatu.
Sai fa da kai haka fa na ga kuɗi fa.
Yana kina ko so kike kamo ne a tsawo ne?
Ni ba haka nake nufi.
To menene?
Kuɗi na gani fa a jikinka.
Ke kafa mu je gida kuma in je in ga kina mun leke da na san ba za ki ba.
To kawai ka bani.
Wallahi ni gaba ɗaya ko ji nake kawai na ma mutu kawai gaba ɗaya.
To yanzu dai bani.
Ba fa kuɗi kika ga carbi ne
Ni dai na ga kuɗi ka bani.
To yanzu ki san me za mu yi? Ki daina leƙawa mana ke ma za ki gano ki dai je zan dawo.
Ni ka bani.
Zan siyo miki mangoro.
Ba na so ka bani.
Ayaba. Mangoro tun ne baki.
Ni dai kuɗin kitso da lalle za ka bani. Ka ko ya fara tafiya.
To. Bari bari bari. Sweetheart. Aba baby. Ki dariya mana in ji daɗi farin ciki. To bari in dawo. Dan jira ni minti ɗaya.
Kai ma da ka fiyan tsiya ka cire ka ban mana. Ko ka tafi? Ai ko dai za ka ja sabon sami zuba.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, kaddara ce.
Yau ba zaman lafiya a cikin gidan nan. Lafiya ce a cikin gidan nan. Ba ki da mutunci dama.
Lafiya? Me aka yi maka kai kuma?
Oke, biki san mai aka yi min ba ma. Na ce ba ki da mutunci dama.
Yau kuma Nasir da me ka zo mu a cikin gidan nan?
Yau na zo da bala'i da masifa a cikin gidan nan, abin da ban taba yi ba a cikin gidan nan yau sai na yi shi.
Nasir, wani abin aka gaya maka kai na?
Ni za ki tambaya me yake faruwa? Ni za ki tambaya me yake faruwa? Kina bin bokaye, kina bin waye, yan tsibbi, yan waye duk gaba ɗaya, shi isa halinki ya canza a cikin gidan.
Oke, zargi na ma kake yi kenan.
Kuma ina fita daga cikin gidan nan kike sa kafa ki fita. To labari ya zo cikin kunnuwa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya gaya maka wannan magana?
Wa yake gaya min? To Abba duk abin da kike yi akan idansa kike yi.
Oke, wato Abba ne ma ya kawo maka gulmata. Kai kuma sai ka zo ka tashe ni da masifa. Ka zo ka tada hankalin cikin gidanka.
Ya kike magana gulma? Na sa shi ya kula min ma da shige da fitanki saboda kwana biyu na ga duk abin da kika tsira ba zan iya ɗaukansa ba. Wani maganar ziga in kika ƙara min wata magana ta banza. Kana kira isan nan ba in mutu a tsaye a nan gurin.